السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 12 ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da ɗaya ko? Ɗaya ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauraron mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na babban malamin musulunci shine Abi Abdullah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahama. Wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi na Usulus Sunna. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda a darasi na farko da muka yi mun ɗan yi bayani kan mahimmancin al'umma su san wannan ilimi na aƙida da wasu bayanai makamanta haka, wanda muka ce insha Allahu ta'ala idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maido mu za mu darasi na biyu, za mu ɗan yi bayani a gulguje kan illoli ko kuma cututtuka na rashin karantar da aƙida wanda zai iya faɗawa cikin al'umma ko wanda zai iya samun mutane. Kamar yadda kullum muke bayani cewa shi ita wannan abin da tauhidi ko kuma aƙida Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala duk ya aiko annabawa ma baki ɗaya. Allah yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ko ba haka nan ba, ani ibudullaha wajtanibut tagut. Allah ya ce tabbas haƙiƙa, Allah ya ce kowace al'umma Allah sai da ya aika mata da manzo. Abinda manzon ne yake umarni shine su bauta ma Allah shi kaɗai, su ƙaurace ma, su janye jikinsu daga duk wani abun bauta koma bayan Allah. Muna fahimta? To shine aikin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa kawai su yi. Bayan wannan kuma sai duk wanda ya mutu tsotsai ya sa, astaghfirullah, ba tsotsai ba, kaddara. Ka san malam Bahaushe ko? Kaddara ta sa ya ƙima Allah subhanahu wata'ala biyayya. Raban ayi za a kai in mala'iku suka cicciɓe shi za su yi huta da shi, me suke ce mishi? Alam ya'tikum nadhir? Ko ba haka nan ba? Mai gargaɗi, mai wa'azi bai zo muku ba. Ba sai in kun fahimta ba. Ashe kun ga mission in annabawa shine su karantar da al'umma baki ɗaya cewa ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To wannan kuma shine ke sabkar da alkhairi, shine ke kawo zaman lahiya, shine ke gyara al'umma, ya sa su yi rayuwa mai daɗi a nan duniya kuma su mutu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su aljanna. Amma duk lokacin da al'umma suka sabka saman kan wannan tafarki, to shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabi wannan al'umma. Hmm? Shi yasa sai Allah yake cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala bai canza ma wata al'umma wani yanayi da take rayuwa na jin daɗi, na kwanciya hankali, na aminci, har sai in su ne wannan al'umma suka canza. Muna fahimta? Shine Allah yake ba da labarin irin al'ummomi da suka gabata, inda yake cewa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, da irin labarin su bani Isra'il, da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idza aradna an nuhlikal qaryata, mi Allah yake cewa amarna mutarafiha, ko Allah yake cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya nihi halakar da wata al'umma, abin da yake faruwa kan halaka wannan al'umma shine shugabanninsu me suke yi? Sai su ɗarme masaɓan Allah gindi, sai su rinka umarni da saɓan Allah. A shi yasa Allah shi kan malam Sani ɗan tudu ya ce ka kalla, ya ce wannan ayar kai ka ce da garin Maraɗi take. Ya ce mu can da Maraɗi muna cikin aminci. Ya ce za ka barin awakinka ƙofar gida ko bisashenka ko motanka ko motarka a su kwana, kuma da safe ka hito ka tarda su. A ya ce amma yanzu ha, yanzu mai moto ga kan shi ga kan mota, kuma duk da haka nan bai hana a sace. Ya ce duk da wannan Allah yana mana gargaɗi. Ya ce kalla wani irin, ya ce in ba Maraɗi ba ina ne za ka tashi da dala 10 ka yi kari lahiyayye? Ya ce amma da wannan ma da Allah ya musu sai suka butulce, sai suka ce wai ta yi tauri. Ya ce kunu za a baka da sukari ya kai rabin leda, wani makunan da sanyi za a baka shi ko? Amma yan Maraɗi sai suka sa mai suna ta yi tauri. Ko ba ku da wannan labarin? A wai ta yi tauri fa. Ya ce da can al'umma suna rayuwa ne cikin aminci, to in saɓan Allah ya yawaita, to sai Allah ya ta jarraba al'umma da abubuwa daban-daban. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa saɓan Allah shine ke cire, shi ke sa albarka ta yi ta baya a cikin al'umma.
To mu dai yanzu alhamdulillah an shiga cikin shiga gadan, ko ba haka nan ba? Duk wani nau'in abu da kake kallon zunubi ne babba, kai hasali ma manyan-manyan zunuban mu yanzu a irin dokokinmu na demokrasi duk sun halitta. Ko? Ko ba su halitta ba? Sun halitta. Ba a haramta zina ba, ba a haramta shan giya ba, ba a haramta caca ba. A? Uwa uba shirka ma ba a halitta ta ba, ba a haramta ba. Ko? An ce kowa yana da dama ya gayyato duk abin da yake son ya gayyato. Ban san in kun fahimta ba. Kowa yana da dama ya yi duk abin da yake so ya yi. To kuma shi Allah ne bai da dama ya abin da yake so ya yi? A? Kowa yana da dama ya yi abin da yake so ya yi, to shi Allah ne bai da dama abin da yake so ya yi? Tabbas har in muka ci gaba da ɗarme mai irin wannan abubuwan gindi ko, wallahi mu da aminci kullum muna ƙara nisa ne da shi, ba wai mu same shi ba. Dole sai an gyara. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Menene nan istighfarin da Allah subhanahu wata'ala yake umartar mutanen annabi no? Shine su tuba su tsarkake Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kadai, kar su haɗa shi da kowa. To duka wannan abubuwan manya-manyan zunubai ne, amma mu a wurinmu ba komi ba ne ba. Saboda mi al'umma sun yi nisa da wannan karatu da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da wannan karatu. Shi yasa babban malami Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi cikin Ighathatul Lahfan yake cewa, ya ce aslul fasaduddin, ya ce asalin lalacewa, asalin addini ya tarwace ma al'umma, ya ce inna ma huwa min jahal billahi wa bi asma'ihi wa sifatihi. Asalin addini ya lalace a cikin al'umma shine jahilta al'umma da Allah. Al'umma sun jahilci waye Allah, kowa yana kallon cewa akwai wasu dabarbaru wanda in yayi za su bashi mahita, a ko za su sa in diploma yake nema ya samu, za su sa in arme yake nema ya samu, za su sa in kasuwanci yake nema ya samu. Duka mun manta cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ke yin wannan. Yake cewa sannan kuma da jahilta al'umma da sunayen Allah da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wa mata jahalun nasu bi rabbihim, duk lokacin da mutane kuma suka jahilci wane ne ubangijinsu, ya ce abadu ghairahu, sai su bauta ma wani abun bauta koma bayan Allah. Ban san kun fahimta ba. Lokacin da mutane suka jahilci wane ne Allah, sai kaga suna bibiyar bokaye. Ko? Lokacin da mutane suka jahilci wane ne Allah, sai kaga suna bibiyar wasu da sunan malumai ko shehunnai, da cewa za su iya tunkuɗe musu wani abu na bala'i da zai same su, ko kuma za su iya sa wani abu na amfani ya same su. Ibn Qayyim ya ce daga haka wasu ya ce wa dallu, sai su ɓace an tariq, daga hanya ta musulunci sai su sabka. To kaga ashe kun ga babban abin da ke kawo ɓanna a cikin al'umma shine mutane su jahilci wane ne Allah. Haka malamin Ibn al-Qayyim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-jahlu bi usuluddin, kun ga jahilta ginshiki na addini, yu'addi ila al-fitan, yana sa fitina ta yadu a cikin al'umma, wa dalal da kuma bata, wal bid'a da kuma bid'o'i su rinka yaɗuwa a cikin al'umma. Mun fahimta? Duk lokacin da al'umma suka sabka daga kan abin da ake ce ma ginshiki na addini, to fitina za ta same su. Ai mu mun ga ta same mu, ko ba haka nan ba ne ba? Kalli fitintunan da muke ciki yanzu. Yace sannan kuma mutane za su ɓace, kanunsu zai rarrabu, sannan bid'a za ta yaɗuwa. Yace a sannu sannu sai su yi mi, ya ce sai su haɗa a cikin shirka ma Allah subhanahu wata'ala min haythu la yash'urun, ta hanyar da ba su ma san sun haɗa mu shirka ba.
Yau akwai musulmi da yawa da sun shiga cikin shirka har ba su sani ba, ko ba haka nan ba ne ba? Da dama wa uba in ka shiga ƙauyuka za ka gansu da dama an ce wai shi wancan ya sa ma menene uwar gona? Uwar gona ai tsahi ne. Malam Saidu, gonar ku tana da uwar gona? Tsahi ne. Ka zo ka ga ɗan kasuwa cikin kes ɗin shi wai ya ɗauko ta ƙundume miyar laya ya sa, yana ciniki yana kallon layar nan. Ni wai Malam Jamilu, layar nan ƙara kuɗi ne take koko tsare su ne take? A ƙara kuɗin ne take koko tsare su take yi? Ku gaya mun miji. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To kenan kun ga duk lokacin da al'umma suka jahilci wane ne Allah subhanahu wa ta'ala, sai su haɗa a cikin shirka babba da ƙarama. Duk lokacin da mutane ba su san ilimi na tauhidi, ilimi na aƙida ba, sai su haɗa a cikin shirka babba da ƙarama. Haka kuma sai bid'a ta yaɗu a cikinsu da wasu canhe-canhe da tsahe-tsahe. Saboda mi? Ba su san wane ne Allah ba. Ana ganewa? Sannan kuma zai sa rauni ya samu wannan al'umma. Yaya rauni zai same su? Ta hanyar kowa zai riƙe wani shehun shi ko wani waliyin shi, muna fahimta, ko kuma wata mazhabar shi ko kuma wata ƙungiyar shi. Yanzu sai a wayi gari in ana magana addini, yanzu ba fa magana addini ba ake, kowa yana magana mazhabar shi ne ko ɗariƙar shi ne ko ƙungiyar shi ne. Shi ma mun shigo ciki ko mun shigo ba? A? Na ba da wannan misali ya ce yana daga cikin illar da harkar ƙungiyanci ya yi ma addini shine za ka ga yanzu in ana wa'azi a wuri sai ka ji malami ko kuma ɗan agaji sai ce ai ba nasu ba ne ba. Ko ba ku taɓa ji ba? A? Sai su ce ba nasu ba ne ba. Me yasa? Sai ce a'a ai wa'ancan 'yan ƙungiya kaza ne. Ban san in kun fahimta ba. Kamar yadda irin illar wannan ita ce illar da mazhabobi da suka yi ma addini. To duk lokacin da musulmi suka jahilci asalin aƙida, to wannan abubuwan sai su yi ta wanzuwa a cikinsu, sai su yi ta wanzuwa, sai su yi ta wanzuwa, sai su yi ta wanzuwa. Yau in ana wa'azi in dai ba a sa sunan ƙungiyarka ba ko kuma ba ƙungiyarka ba ce ke shirya wa'azin, sai ka ga sai wanda suke abin dan Allah su ne za su iya tafiya irin wannan wuraren. Amma duk wanda yake da ta'assubanci zuwa ga ƙungiyar shi, sai ka ji yana cewa ai ba nasu ba ne, abin da kaza ma, abin da kaza ma, abin da kaza ma, abin da kaza ma, abin da kaza ma. Haka ya ci gaba da cewa in mutane suka jahilci abin da ya shahi ilimin aqida, sai ya ce za su haɗa a cikin ikhtilafat, saɓaninnika daban-daban, wa tafriq bainal muslimina, musulmi kaninsu zai ci gaba da rabuwa. Saboda mi? Kullu hizbin bima ladaihim, kowa yana alfahari da nashi ne, ‘yan gidansu ko ‘yan mazhabar shi ko ‘yan kaza. Yana daga cikin illar da rashin karantar da tauhidi take ma al'umma shine tana sa ƙabilanci ya yaɗu a cikin al'umma. Sai ka ji ya ce a'a shi kaza ne, sai ka shi ma ce a'a shi kaza ne. To amma yanzu in mutum ya san tauhidi ya san aƙida, sai ce to ai shi ma mutum ne, ko ba haka nan ba ne, kuma musulmi ne ɗan uwana. Dan haka wanga ya hi ɗan uwana na jini, ya hi wanda muke ƙabila guda in dai ba addinin mu guda tare da shi ba. Yanzu haka ne yana yiwa. A musulunci ai hisan ka so ɗan uwanka na addini saman kan ɗan uwanka na jini. Can alaƙa ku in ta haɗa ku ku yi, amma yanzu in yaƙi ya kabce, za ka iya shiga ka yaƙi wannan ƙanin naka ko magajin naka ko babanka. A sake sabon lissafi haka za a cewa ko ba haka nan ba. Haka sahabbai suka yi. Annan Muhammad sallam sirikin shi ya gwabza da shi fa.
Sirikin shi mai arman ɗiye shi, aka hito yaƙin musulunci da kahurci, sirikin manzo Allah sallallahu ya hito kan kare kahurci ka hanyar musulunci. A manzo Allah kuma ya hito kare addini, aka yi yaƙi kuma har aka kamo shi. Kuma ɗiyan manzo Allah sallallahu ta zo tana roƙon alfarma a sakan mata mijinta. Da mu ne sai a ce to ai malam da an zama ɗaya. ‘Yan ɗariƙan nan mun ba su ɗiya sun ba mu, ‘yan shi'an nan mun ba su sun ba mu, ‘yan ƙalaƙatan nan mun ba su sun ba mu, ko ba haka nan ba? To kaga addini ya mutu. Addini ya mutu. A matsayinka na Ahlus sunna, kakka yarda ka almasi Ahlus sunna. Kai mu magabatan mu cewa suke kore no bai halitta ka ba dan bid'a diyarka ba. A reno ha, to ai za su shaƙa mata wannan guban ne. Kai wani ya ce ba malam, ba ku gane ba ina ji. Ina ga abin ne duk kun yi jangom jangom haka abin ba. A? To Allah shige mana gaba. Sannan kuma yana daga cikin illar da rashin karantar da tauhidi yake ma mutane shine diya'ul aqdi, yana lalata aƙidun mutane wal fikiri, sannan yana lalata tunanin mutane. Kun gane? Yanzu misali sai wani ya je ya ci shinkafar shi sai ya laɓe ya yi analysis ko sai ce to da menene suke cewa ma da la science ko haka ne suke cewa ka ji fa. Wai yanzu a science ta nuna ita asalin duniyar nan kaza ce, misali nake yi. Kaga yanzu wannan zai bugan ma da tunani ne kan saɓani yadda Allah ya ce ya halicci sama. A? Shi yasa dole karatun boko sai an sa addini. In ba a sa addini ba kuma za a ci gaba da lalatar da mutane ne. Saboda akwai abubuwa wanda sun saba ma addini. Lallai bincike mu a wurinmu musulmi addinin mu addinin bincike ne. Addinin mu ya yarda da bincike. A? Addinin mu ya yarda da bincike. Sai dai duk wani bincike da za kai ya saba ma ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana yin shi, kana yin wannan, wallahi tun gaban ka sai mun ce mu ba mu yarda ba. Eh, wani daula ne wanda suka zo suka amshi mulki, da suka shiga cikin masallaci suna tsine masahabban manzo Allah sallallahu alaihi, wani malami ƙarare hito ya ce shi bai tare da wannan tashin hankalin. Mu yanzu musulmi suna zamne sai a tara su a rinka musu wani sensibilisation wanda ya saba ma addini, kuma su kashe kunnuwa kamar awaki suna saurare. Ai daga an fara ma sai ka ce dakata, in ba so kake ka samu ilimin yadda za ka kai ma tunkara abin ba. A? Mun sai muna fahimta ba. Kullum to wannan shine illar da rashin karan ita aqida kullum abin da take nuna ma imani, ka yarda da duk abin da Allah ya ce ko duk abin da Allah ya ba da labari. Mun san kun fahimta ba. To saɓani in aka yi ɗan nisa da ita sai tunani ya rinƙa yawo, to ina kallon ya kamata kaza, to ya kamata kaza, to ya kamata kaza, alhali so ake kawai ka yi imani. Allah shige muna gaba. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal wannan littafin Usulus Sunna in kuka daga za ku ga yana cewa usulus sunnati indana, mu addini a wurinmu, shi yake cewa at-tamassuku bima kana alayhi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga wurin ko? Gashi nan yake cewa yaqul usulus sunnati indana At-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal iqtida'u bihim wa tarkul bid'i. Yace wa kullu bid'atin fahiya dalala ko ya ce wa tarkul khusumat wal julus ma ashabil ahwa wa tarkul mira wal jidal wal khusumat fi din. Yake cewa usulus sunnati indana, mu abin da muke ce ma addini a wurinmu, ya ce ai at-tamassuku bima kana alaihi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine mu yi riko da abin da sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke akan shi, wal iqtida'u bihim, sannan mu sa su kadai ne madubinmu, su kadai ne abin koyin mu a cikin addini. Sai yake cewa sannan kuma wa tarkul biɗa, mu bar biɗa. Yake cewa kullu bid'atin fahiya dalala, duk wata biɗa da kake kallo duka in dai biɗa ce a cikin addini, ya ce bata ce. Wa tarkul khusumat, sannan mu bar me ake cewa husuma, jaye-jaye a cikin lamarin addini. Yake cewa kuma wal julus ma ashabil ahwa, da kuma zama tare da masu san rai irin yan bid'a da sauransu. Yace wa tarkul mira'i wal jidal wal khusumat fi din, shine duk wani tattaunawa da za a yi, duk wani jayayya in dai ba zai zama sila na fahimta addini ba ne ba, kan ma ka yarda ka yi shi. Ban san in mun fahimta ba. Da yake wannan wai yana daga cikin maganganun magabata kan yadda suke mai da hankali, suke kallon mutane su yi riko da aƙida. In aka bar karantar da al'umma sai zama na sahabbai ba su ne abin koyi ba, su ne abin zagi. Muna fahimta? Abin da sahabbai suke a kan shi shine abin gudu. Ai mun zo cikin wannan lamarin ko? Ibn Mas'ud yake cewa duk wanda yake son yayi koyi to ya kalli sahabban manzo Allah, sun ishe shi abin koyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda su ne suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka nan ba ne? Su ne Allah ya ce dukkan su Allah ya yi musu alƙawarin aljanna. To miye kai kake so? A? Ko aljanna kake so ba aljanna ba? Aljanna kake so? A? Aljanna kake so ko? To su ga wa'anda an ba su aljanna kenan. Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zirhin ruwa. Menene suka yi Allah ya ba su aljanna? Sai kai koyi. Ko ba haka nan ba ne ba? Aisha sa Allah ya ce wa yattabi ghairi sabilil mu'minin, yabo ta hanya wadda ba ita sahabban manzo Allah suka bi ba. Ashe kun ga hanyar samun aljanna guda ce, shine mutum yayi riko da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke akai. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa aktharun nas waqa'u fi shirk, ya ce da yawan mutane sun hada a cikin shirka bi sabab jahaluhum bil aqidati wat tauhid, sabida jahilcin su da aqida da kuma tauhidi, sabida sun busu san su ba ne, sun jahilce su, sai suka fada cikin wannan kahurcin. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa wallahi tsohin nan namu maraba kusa da su, mun kai musu wa'azi. Zaka ga har yanzu da damar su suna ƙoƙarin bibiyar wa'ansu da sunan nema mana wani taimako, ko ba haka nan ba ne ba? Sai a ce hin yaron nan kana kasuwarka, ita duniyan nan kaza, ita duniyan nan kaza, ko sai ta je ta amso wani rubutu ta kawo ma, jibi ta kama wani hayaki ta ce ka tarara, ko ba haka nan ba? Sai ka zamnar da tsohuwa ka yi mata nasiha, ka ce mamma, tare da dukkan girmamawa, ina son ku gane cewa a duniyan nan ba wani abu da zai faruwa sai da izinin Allah. Mamma, da kuka aihe ni ba ku yi tunanin na zama haka ba. Yanzu gashi Allah ya maida ni haka. Abin da ya kamata ku ci gaba da yi mini shine ku ci gaba da yi mini addu'a Allah ya tsare ni ya kai ni matakin da ya yi wannan. Mamma, addu'a ku ta duk ta malaman na aure na. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba? Mamma, wannan hayaki ne wa kawai shirman banza a zo a turara. Ka ce kaga yaron nan, kaga yaron nan.
Ko ba haka nan ba? Wallahi mu rinka musu sannu sannu za su fahimta, sannu sannu za su fahimta. Kan mu yarda mu rinka ha'intar su. Kullun su abin da ke da kwai cikin kansu wani abu zai same ka. Kaga ai wannan ya nuna jahilta su da aqida, ko ba haka nan ba ne ba? Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Ka sha mata hadisi Abdullah bin Abbas, mamma annan Muhammad sallam cewa yake yi, ka sani duk al'ummar duniya in sun taru don su cutar da kai ba su isa su cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Mamma wannan wanda ya baku maganin ku kawo mani don in samu aiki ko don in samu arme ko don in samu kuɗi, shi ma duka abubuwan nan yana buƙatar su. Kuma mamma kuɗi ko kuka ɗauka kuka bashi, ko ba haka nan ba ne ba? Da haka mamma babban abin da nake so wurin ku shine ku dage da ƙiyamul laili da yi mana addu'o'i, ku yi mana fatan mu cika da imani. Mamma yana iya yiwa gobe ko ni ko ke wani ya mutu, wannan maganin me zai tsinana mana a gaban Allah? Muna fahimta ko? Kenan tare da girmamawa. Kuma irin wannan wa'azin in son samu ne in za ka yi zamana ka zo da wani zabo mai gumi. Eh mana kakka zo da wani katon cikin ka kana wallahi mamani wannan harkar taki ba ku gane za ta ebe ma albarka wallahi kuma ka kin albarka. To Allah ya shige mu na gaba. Shi yasa mu samu salo mai kyau na mu'amala da duk wani wanda yake ƙasa da mu ko wanda yake gaba da mu. To a duniyan nan ba wani wanda yake da haƙƙi a kanmu bayan bin addinin Allah subhanahu wata'ala kamar iyayenmu, ko ba haka nan ba? Kuma sannan ba ribar da ta kai riba a ce a wayi gari da kai da iyayenka duk kun shiga aljanna. Shi yasa kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa anzir ashirataka, ko wa'azin ka fara da danginka. Shi yasa manzo Allah duk ya tara dangin shi, kai ma ka fara da su. Amma ka ɗan rinka kyautata musu. Shi yasa shi manzo Allah da ya tara su sai ce yanzu in nace muku ga wasu mahara nan za su kawo muku hari bayan dutsen ga kun yarda, kun sani da ƙarya, kun sani da kaza, kun sani da kaza, duka suka yi bukalite na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to ni manzon Allah ne, ɗaya aikin Allah ne. Daga nan sai shegiyar ta motsa. Sai Abi Lahab ya ce alihaza jama'atana, daman saboda wannan tarkacen da hayaniyar ne ka tara mu. Sai ce manzo Allah tabballaka, Allah wadaranka. Sai manzo Allah bai maida mai ba, saboda shi manzo Allah mai wa'azi ne. In ya maida mai yanzu nan za su ci gaba da jayayya ne, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma a ce yayi ma uban shi rishin kumiya, ko? Amma sai yayi shiru, sai Allah ya rama mishi. To akwai uban da isa kuma ya taba Allah ne? A? Allah ƙarare ya ɗebe mai albarka, kuma ba yadda za a yi, kuma ko gobe za a ci gaba da ɗebe mai albarka. Shi yasa wallahi faɗa da addini dan ka samu wata dama ba naka ba ne. Wallahi duk abin da ka samu wallahi zai zo ya wuce, kuma tarihi sai ya maimaitu. Yau ka komo nan tarihin mu Afirka kulkusa, kalla yadda ɗan Fodiyo yayi da uwayenmu da kakanninmu. Akwai wanda har yanzu in ka karanta tarihin ɗan Fodiyo sai ka tsine musu albarka. Eh, saboda a lokacin abin da nake so mutane su gane, duk mai haɗa da ɗan Fodiyo ba haɗa yake yanzu na ƙabilanci ba, haɗa ne yake da addini. Ku cire wannan daga cikin kanku. Duk wanda yake taɓa ɗan Fodiyo to mu yanzu yana taɓa addinin mu ne. Muna fahimta? Don haka kuma wannan abokin haɗin mu ne mu. Yo ɗan Fodiyo ba uwayenmu da kakanninmu bai yaƙa? Ko ba haka nan ba ne ba? To kuma in sabida uwayenmu da kakanninmu ne ai su ya kamata mu goyi baya ko? To amma mu addinin mu duka ya hiye mu nasu. Shi yasa akwai wasu shedanu suna nan su kuma ba su da aiki. Kullum sai cewa suke ɗan Fodiyo yayi ta'addanci. Kalla. Har abada ɗan Fodiyo ba ɗan ta'adda ba ne ba. Sai dai ɗan Fodiyo mutum ne mai kare addinin shi har ya bar duniya. Mujahidi ne. Ku je ku karanta tarihin ɗan Fodiyo ku gani irin gudunmuwar da ya ba addini a yankin nan, wane ne ya yi irin ta? Ba dan shi ba ma ai da yanzu wasu labari ake yi. To.
To shi yasa a nan yanki yana daga cikin abin da za a mana in ana so a rogaje addinin mu a rinka taɓa su ɗan Fodiyo. Duka wannan yana daga cikin makirce-makirce, daga ayi magana sai a ce hillani kaza, hillani kaza, hillani kaza. Muna fahimta? Ba mun ce hillani ba su laihi ba, kuma ba mun ce su ma sauran ƙabilolin ba su laihi ba, amma mu yanzu magana muke ta ɗan Fodiyo. Mun gane? Ba mu yarda ba wani ya rinka zagin ɗan Fodiyo ko ya rinka cin mutuncin shi. Mu a wurin mu taɓa shi taɓa addinin mu ne. Da in ka ce ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne, mu ma kana nihin ɗan ta'adda ne. Wallahi kanku ya waye fa. Akwai wata mace tana nan ita kullum ba ta da aiki sai ebe ma ɗan Fodiyo albarka. Kullum aikin ta kenan, babban abin da ta ba gaba. Kuma suna nan suna ta ƙoƙari ya za a yi su haddasar da huta ta gaba ta ƙabilanci tsakanin hillani da wanda ba hillani ba. Kun gane? Deja abubuwa ne wanda sun riga sun shiga cikin kanin mutane, ko ba haka nan ba? Sai a ce hillani suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ba mun ce ba mu yarda ba, kuma ba mun ce mun yarda ba. Amma mu abin da muke ja shine in ka tashi taɓa hillani, ka ce za ka taɓa su ne a matsayinsu na hillani. Mun gane? In ka tashi taɓa Gobirawa ko Zabarmawa ko Buzaye, kowace ƙabila, don mu ba ƙabila ba ta dame mu. Mu ƙabilolin wannan yana daga cikin abin da zai ƙara mana imani da Allah, ba abin da zai sa mu yi faɗa da junanmu ba. Wannan za mu samu lokaci wata rana mu yi magana kan jihadin ɗan Fodiyo da irin gudunmuwar da ya ba addini. Dole sai mun cire irin abubuwan da wasu suke ƙoƙarin tusa muna, su nuna mana cewa ɗan Fodiyo ya yi ta'addanci. Ka je ka karanta ka gani. Shi aka yaƙa, shi aka kora. Sai faɗan ɗan Fodiyo ma fa tashi ne ya yi daga inda yake, ya koma can yankin kudu, can in ma ba a bar shi ba. To ya zama dole ya kare addinin shi. Wannan sarakuna namu na yankunan Hausawa, sai da ɗan Fodiyo ya rinka rubuta musu letter su zo su taimake shi, ya riƙe addinin Allah, a ɗaga addinin Allah, sai Allah ya riƙe musu mulkinsu. Wasunsu me suka yi? Wasunsu sai suka ƙiya, da dama sai suka ƙiya. To a wannan lokacin duk wanda ya ƙiya kuma in daula ta kahu ya cancanta a yaƙe shi. Ka je ka karanta tarihin ɗan Fodiyo, ina yayi sarauta. Ku karanta ina wace masarauta ɗan Fodiyo ya riƙe, duk sai dai yayi ta naɗawa. Wani lokacin in ya zo wuri sai ya ɗauki naku wanda ya san addini, wanda ya san sunna na manzan Allah, ya ce ci gaba da shugabancin ku, shi yayi gaba. Shi ba shugabanci ba ne, kai ne shugabanci ya dama. To shi yasa wallahi mu sa maran mu cewa wanda ke taɓa shi to yana taɓa addinin mu ne. Yanzu ba ni san in ga sunanta da irin abubuwan da suke dan kan wani ma ya je ya saurara ya ƙara ta ƙara sa mai wata shubuha can daban. Ta komo tana cewa ma sallama ba musulunci bace ba. Sallama gaisuwa ce kawai, wannan an zo an raba mu da addini iyayenmu, wani ina kwana, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To ya kamata mu fahimci addininmu. Muna fahimta. Shi yasa insha Allahu ta'ala yana daga cikin littattafan da za mu sa gaba ko wasu wurare shine littattafan ɗan Fodiyo da na Abdullahi Gwandu. Ku gane aƙida akwai ta, ba sabuwa bace ba. Allah shige mu na gaba. Shi yasa Sheikhul Islam, saura minti nawa? Sheikhul Islam yake cewa wa aslu kulli shar, kaga duk wani sharri da kake kallo a duniya asalin shi, wal bala, da duk wani bala'i da kake kallo fi dini wa duniya, a cikin addinin mu da duniyar mu, duk wani bala'i, duk wani sharri da kake kallo a cikin rayuwar mu ko a cikin addinin mu, ya ce asalin shi inna ma huwa min jahal bima ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan ne tushen duk wani bala'i da kake kallo al'umma ta shiga cikin su ko to jahilta abin da manzon Allah ya zo da shi, shi ya tulla su ciki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al'umma ba su san mi manzon Allah ya zo musu da shi ba, shi yasa suke faɗa da abin. Kun gane? Shi yasa suke kyama, shi yasa zaka ce ma mutum ga na manzon Allah sai ce ga yanda aka gada uwaye da kakanni, ga na manzon Allah sai ce ga yadda mamata ta ce, saboda bai san waye manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sahabbai suna ba da uwa da uba kan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ashe kun ga hanyar gyara shine sai mu zo mu sallama mu abin da manzan Allah ya zo da shi. Duk abin da ka ji na hadisi annabi ya inganta, to ana son ka yi imani. Kamar yadda na baku misali, Alamatul Usaimin ya zo bayani cikin sharhin da ya Riyadus Salihin, da ya zo kan majina, hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa majina ziga-zigi ne na wutar jahannama, masassara kuma huci ne na wutar jahannama. Sai yake cewa nan kawai ake so ka tsaya. Ban san kun gane ba. Nan ake son ka tsaya, kana cewa wani abu nan zaka iya taɓa addininka. Nan da likitoci yake, kana cewa to mu a wurinmu kusuwa, shi fa wahayi ake mishi. Kai fa wani ne in ya ci shinkafa ko ta dahu ko bata dahu bai hito ya gaya ma, ko ba haka nan ba ne ba. Sai ce to mu mun imani da wannan abin da manzon Allah ya gayi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so ka tsaya kawai. Kamar yadda Imam Malik aka tambaye shi kan istawa ko a ya ce wani shi ita wannan istawa abu ne wanda yake majhul, ba wanda ya sanya abin yake. Yake cewa kuma tambaya akan wannan bid'a ne. Akwai abubuwan yanzu misali, duk abin da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kaji Allah ya ce, akwai abin da in ka nitsa bincike kan shi ba za ka taɓa gano haƙiƙanin shi ba, sai dai ka ɓace. Ai shi yasa Allah ya ce anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat ko sai ce hunna Ummul kitabu wa ukharu mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati ko wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Allah ya ce wasu ayoyin ba wanda ya san haƙiƙanin menene suka nuha gaba da gaba gar da gare ce sai Allah, ko kuma wanda suka nutsu a cikin ilimi su ma me suke cewa za su ce tunda dai ayin Qur'ani ce mu mun imani. A yanzu musulmi zaka zo aka karanta mai hadisi, kai yanzu musulmi ya kai na kallon in ciwo ya same shi ya adda bata lokaci ne, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ta kakare, sai a zo a yi ta bin salada ana raba musu da bino da shinkafa sai adda. To amma inda zai ka gane ɓatan mutanenmu, shi da kanshi likita in ya zo ya gama ma abin da zai ma sai ce mi Allah kawo sauƙi. Mutum nawa ne ya sami irin wannan cutar kuma bai je likita ya warke ba? A wurin musulmi ba fa magani ne ke kawo lahiya ba, shi magani sababi ne, zaka iya sha ka warke, zaka iya sha ka ƙi warkewa. Mai ba da lahiya shine Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allahumma rabban nas azhibul ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauk. Ya Allah, ba wata waraka sai taka. Shifa'an la yughadiru saqama, warakaka Allah ita ce in ta tahi ba ta barin wani ciwo ko ya yake. Ko ka gaya mun wani magani ne bai da efeshe gwandar? Mallam Rabu, kai ne likita, akwai shi? Babu shi. To ku zana mana efeshe gwandar na addu'a guda ɗaya tak. Sun yawa? Efeshe gwandar ne na addu'o'i suka yi, to bismillah. A wanga kwana yake yi ko? Ko gyangyaɗi yake yi? Addu'a tana da efeshe gwandar ne? A? Maganin nika fa. Wani maganin in ka sha shi cutar da zai sa ma ta yi maganin da ka sha shi ta dalilin shi yama magani. Shi yasa zaka ga daga cikin likitocin ƙwararru ba suka shan magani ba. Na ga wani doctor ya ce mun, malam ni ko fara ba ni sha. In ka ga ma haɗu da fara to an zo ƙarshe, wataƙila ban san an bani shi ba. To kaji, mu yanzu daga ciwon ka ya samu mutum ka ce zo kama kanka ka yi addu'a ko zo a ma addu'a sai ce a samu ciwo takwas. Kaji ciwo ɗaya gare shi saboda bala'i ya sha ya nemo ciwo takwas. A? To shi yasa In cuta ta same ka a matsayinka na musulmi, kafin ka balli kowane magani ka yi addu'a, dan baka san menene wannan cutar ba. Kun sai mun fahimta ba. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Shi yasa Imam bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab cikin Kashfush Shubuhat ko sai yake cewa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mahi girma cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yayi ma bayi umarni su riƙe shine at-tauhid, su kadaita Allah shi kadai. Yace wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk, mahi girman abin da Allah ya ce ma bayi su kaurace ma shine shirka. Yace huwa sarful ibadati li ghairillah, abin da ake ce mai shirka shine kuma kai ibada ga wani Allah, ka nemi agaji ko ka nemi taimako ko ka roki wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sheikh Salah Al-Fawzan yake cewa rada'atul aqida, har in aqida ta lalace, aqida ta tarwace, a ya ce har in aqida ta tarwace sai ya ce mi addini baki ɗaya ya ruguje, addini ya lalace. Yace wan tasharatul fawda, sai hayaniya ta yi saura a cikin addini, wal jahal, sai jahilci, bayan hayaniya sai jahilci, sai mi ya ce wal bid'a wa shirk, sai bid'a sai kuma shirka. Shi yasa ita bid'a ƴar uwar kahurci ce ko ƴar uwar shirka ce. Duk in kaga bid'a ta zamna ko in ka bar ta sannu sannu sai ta koma shirka. Ƙwarai da gaske, sannu sannu sai ta koma shirka. Ka je ka ga sufanci ya ake yin tarbiyya. Daga kana mutunan kirki ne zaka lalace aka zama na mutunan banza. Tun kana cewa Allah shi kaɗai ne sai ka kai kana cewa komi Allah ne. Ko wannan shine aqidar da yawa daga cikinsu. Ƙwarai da gaske. Hatta shehin nan da ya mutu kwanan nan, Ɗahir Bauchi, aƙidar shi kenan. Ban san inda ya hito ya ce ya tuba daga wannan aƙidar ba. Amma karatuttukan shi suna nan inda yake bayyanar da wannan aƙida. Ko ba haka nan ba ne ba? Karatuttukan shi suna nan inda yake bayanin cewa kowa Allah ne, komi Allah ne. Haka kuma karatuttukan shi suna nan inda yake hihita duk shehunan su akan duk wani abu da ka sani. Karatuttukan shi suna nan inda yake kallon Shehu Inyasi yana iya cutarwa ko yana iya kawo alheri. Ko ba haka nan ba ne ba? Mu a wurin mu dukkan wannan ba su isa su yi komi ba. Kuma mun ce in sun isa su yi. Kullun yusibana ila ma kataballahu lana. Kai malam, kai yan bid'an nan yadda suke, a ba abin da suka tsana wa irin sunnan nan. Kalla yanzu yan bid'a ya kai sun hada kai da yan shi'a da yan kalakato duk dan su yi fada da sunna. To kai yanzu duk sun iya wannan yasan in suke bari mutane suna ta kwana. A kaji an ce wai malam mai yasan malam mai gobe da nisa. Can shi da bai riƙe Allah ba yake ganin goben shi da nisa. Amma mu da muka riƙe Allah, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo za a yaƙi. Ko tana mun sunan sahabban nan jarimi. Kafuran sun danne ƙofa, sun liƙe sojawa, sun hana a shiga a yaƙi Musailamatul Kazzab. Shi kun san me ya ce? Cewa ya a ɗauke shi a jujjuya, a jujjuya, a jujjuya, irin yadda ake shilluha. A wurga shi ce sai ya buɗe ƙofai. Insha Allah. Hai malam, mutane da zuciyarsu ta mutu da tsoro. Haka aka ɗauke shi aka tilla shi. Ana sara da hannu guda, an samu sara sama ga 70 dona abu a jikin shi, sai da ya buɗe ƙofa aka shigo. Mu yanzu a daga ma wani ya fara jin gaban shi haɗi sai ce malam maudu'in nan a sauya shi a ɗauki wani munafiki. Ba da kai nike ba. Allah ya samu cika da imani. To ashe kun ga in aƙida ta lalace to da addini ya lalace. Shi yasa Imam Hassan, Imam al-Barbahari cikin Sharh Sunna ka karanta ka gani sai yake cewa ai ilam rahimakallah, ya kai dan uwa ka sani Allah ya maka rahama, annal islamu huwa sunna. Ah?
Yace wa sunnati hiya al-islam, musuluncin nan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna ita ce musulunci. Yace babu yadda za a yi ɗaya ya tsayi ba tare da ɗaya ba. Ba yadda za a yi ka yi addini dole sai ka bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh, maganganun suna da yawa kuma gashi muna ta tahiya har yanzu ba mu shiga cikin littafi ba ko? Akwai Shakarabe ya yi ma littafin nan sharhi na usulul sunna. A wani littafin shi yake bayanin cewa babban musiba wadda ta samu wannan al'umma menene, sai yake cewa tarku ta'limul aqida. Al'umma babban musibar da ta samu wannan al'umma shine sun kaurace makarantar da aqida. Yace fa innaha sababu kulli fasad. To ku sani wannan karantar da aqida da aka bari shine sila, shine sababi na lalata dukkan wata aqida da dukkan wani tunani da dukkan wani tafarki mai kyau. To haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu duka wannan abubuwan da aka bari kowa ya komo yana kama abubuwan da yake kallo sun mai. To maganganun magabata suna da yawa, da rubuce-rubucen magabata suna da yawa kan mi kan suna nuna ma al'umma a karantar da tauhidi, a nuna ma al'umma Allah sai a zamna lahiya. Sahabbai da miye manzo Allah ya galaba kansu, a gaya musu Allah duk sai suka yi imani, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kallahu shi kadai ne ya zo da addinin. To shi yasa muke cewa mu ma mutanenmu muna kyautata musu zaton cewa har in za a ci gaba da karantar da su aqida wallahi za su sauya, za su gyaru. Saboda mi halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tar da duniya, irin lalacewar da ta yi can baya har yanzu ba a kamo hanyar ba. Tunda yanzu akwai wanda zai ce ma bai san Allah ba. Fir'auna me ya ce? Wa qala fir'auna zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba. Jawab fir'auna fa kai yanzu na akwai dan iskan da sai wannan magana cewa fa a bar shi ya kashe Annabi Musa, Musa ya kira Allah shi kuma shi ma Allah ya kashe shi. Wani wuri ma ce in akwai Allah to shine babban Allah, ana rabbukumul a'la. To yanzu fa tun gidanku in kai wannan magana sai ka sha kashi. To Allah shige mu na gaba. Akwai sauran lokaci? Minti nawa? Akwai tambayoyi ne ko babu? To.
To, mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum malam. Malam, to menene hukuncin mai sayan maganin maciji yana sha?
Yace menene hukuncin mai sayan maganin maciji yana sha? Wa zai ba mu wannan amsai? Bismillah. Ban ji ba.
Haramun yake aikatawa.
To, abin da malumai suka ce alal aƙalla shine zai iya takaituwa cikin haramcin, amma zai iya faɗawa har cikin shirka. Ta ce haba malam, ko akwai ma maganin kunama ko ba haka nan ba, kulkusa wadda ake gani.
Na komi ma akwai yanzu.
Hada maganin komi akwai. Akwai maganin wuƙa. To duka wannan abubuwa ba daidai ba ne ba a musulunci. Maganin maciji kar ku haɗu, kuma macijin ma in kun haɗu ko bai isa ya sare ka ba ko ya ma wani umarni sai da umarnin Allah. Haka ne ko ba haka nan ba? To shi fa yanzu wanda ke shan irin wannan maganukan yanzu zaka ga yana da wata izza, yana da wata gadara, Yana kallon ba yadda za a yi wani abu ta dalilin maciji ya same shi. Kuma ku je ku bincika, mahi yawancin masu sai da maganukan nan wannan abubuwan ne suke salar cutarsu, suke salar mutuwarsu. To kaga an raba ka da Allah, kai yanzu baka sa ba Allah ne zai kare ka daga gare shi. Ba san kun gane ba. Kuma da addini ne, cikin sahabbai akwai wanda irin cututtukan nan suka kashe su. Annabi da kanshi kunama ta sare shi, ko ba haka nan ba ne ba? To gaga Abubakar maciji, akwai sahabin da ya zo ya ɗauki takobin shi ya dace maciji, macijin shi ma ya salar mutuwar shi. Dan a lokacin ba maciji ba ne ba, aljani ne. To kama ga wata gaba ta gaba, wani macijin ba maciji ba ne. Akwai nau'ika abubuwa guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu ne, shedanu ne. Na daga ciki wannan kububuwa, Annabi ya ce aljani ne, ba maciji ba ne ba. To ya ita maganin ta fa? A kun san me ake so ga musulmi? Ya riƙe wannan addu'o'i. Babu laifi aiki da wani magani wanda bai saba ma shari'a ba, amma irin wannan abubuwan sun saba ma shari'a. Yanzu yau wanda ya sha maganin kunama, kallon da yake to shi da kunama, ba ku ga wani da Allah ya tona ma asiri ba, mai ƙwaryan na yana tallan maganin kunama, yana in kasa wannan zoban kai da kunama kaza kaza. Da Allah ya kama shi da ta halbe shi sai ya saki ƙwaryar. Ana mai bidiyo bai sani ba. To haka ne ko maganin wuƙa a ce a'a ai icce ne, ba gaskiya ba ne ba. Akwai wasu abubuwa ɓoye. Wuƙan nan duk ita ta kashe sahabbai. Ko? To Allah ya shige mu gaba. Na'am.
Mai tambaya ta biyu ce assalamu alaikum malam, malam Allah ya ƙara basira. Yace malam muna son a yi mana bayani akan haƙiƙanin ilimin baɗini na zahiri.
Wannan yana tambaya wai dangance da ilimin zahiri da ilimin baɗini. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shikenan kawai. Shi in ka ji an ce wai ilimin zahiri, abubuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake bayyana ma wanda yake iya gani. Misali, kamar yanzu ga alkur'ani gabanmu, ga kaza ga kaza, amma wannan shi ba shi yake tambaya ba, yana tambaya kan 'yan ɗariƙa ne. Su suke da ilimin zahiri da ilimin baɗini. To ilimin baɗini kuma kahurci ne gaba ɗayan shi. Na'am, ƙwarai da gaske. Kahurci ne gaba ɗayan shi. A ilimin baɗinin nan, duka wannan abubuwan da kake ji, yanzu ku ga wani tsoho na hito mara albarka ba, duk a ilimin baɗinin ne ko yake siffanta wannan abubuwan ga manzo Allah. Mansur na Kaduna a ilimin baɗinin ne hito yana gaya ma manzo Allah wannan abubuwan. Wannan Alkarmawi, in ji dokta ya ce da ƙiƙi jahili, shi ma duk da irin wannan abubuwan ne. Shi yasa wai sai su yi iskanci, sai su ce a su ha a wurin su akwai wani ilimi na baɗini, ku shine suke ce mai shari'a ko kuma haƙiƙa. A'a, a shari'a kaza, misali a ɗariƙa, ku ɗauko Kashiful Ilbas, shan giya da zina duka abubuwa ne wanda suke halak, amma a haƙiƙa a shari'a sun ce haramun ne. To suwa suke da haƙiƙa? Su ne su ɗubga ɗubgan shehunnai. Shi yasa ka je ka karanta tarihance tarihancen su ka gani. Da wahala ka samu wani Shehu ya tsaya kan mata huɗu, da wahala. Ka zo koda nan kurkusa su kaulaha. Kai mu ci gaba. Kai in ba da misali da kakansu wani, ina jin ka. Shi kenan ko? Lokacin namu ya ida daidai. Babu wani tambaya, duk da mun canye lokacinmu.
Na'am.
Kuma game da mutuwar shehin wanda ba mutane mamaki game da manyan malamai na suna da sun goyi suna mishi addu'a a zahiri kuma.
Yana yiwa ba su san aƙida shi ba ko sun sani.
A gaskiya ni ne nake ba a ce musu su jahilai ne bisa ga aƙida shi.
Eh, gaskiya ba wani abu ba ne ba, san rai ne da neman gamsar da mutane kawai. Allah ya tsare mu. Alaikum salam.
Kan kalla yanzu irin wannan kalmar aure da ake yi kamar na gidaje wanda wasu ba su yi masallaci.
Eh.
Kuma ya halatta aka gayyaci mutum ya gayyatai ko?
Irin ɗar ma'arme da ake na gidaje da ba a yi masallaci.
Kamar wanda wasu suna bai sai juma'a misali.
Eh.
Wasu kuma ko ba juma'a ba ne kamar ana tafiya masallaci ai ɗarma, wasu kuma su ce a gidan wani, gidan wani, gidan wani.
Mana mala Albani shi arme ko a coci aka ɗarma shi ai.
Ya yi kama ya halatta a gayyaci mutum ya dinga.
Ɗarma arme to asali nan wata matsala ce. Ba a gayyata ɗarma arme sai dai gayyata walima.
Ƙwarai.
Malam, za mu yi ƙoƙari za a fara ka kan.
Aha. Dokta, ana ji? To. In an tashi arme kawai ana zuwa ne a ɗarma arme. Shi yasa asali wannan sigar da kuke ga uwaye suna yi cikin dare ko shine ɗarma arma, wancan da sahi da hayaniya ce kawai ake yi. Cikon umarni ne kawai. Deja cikin daren nan an ɗarma arme, an je an ce na baka na amsa, to me ake maimaita da sahi? Shikenan an gama ha. Daga an ce na baka na amsa an gama arme kawai. To ba a gayyata ɗarma arme sai dai gayyata walima. Mu kuma yanzu in mutum ya yi arme ya gayyace ka baka je ba har gaba sai ku rinƙa yi da shi saboda ƙaton jahili ne. Ta ba ruwana. Na'am.
Wasu duk lokaci guda suke yi.
Jahilcin kenan.
Aka zo.
Yanzu ka kalla wannan kwanciyar da ake ciki da bakansu duk al'umma sun tattaro almukansu duka sun maido. Allah ya ji kan mala Albani ce kawai wani so yake yi sai bayan an ɗarma alman ya sa dama an mai filmashi sai ya aza sai ya ce wai mutane sun tara alman shi, to sai mi? Musulunci walima ya karantar, kuma walima ana yin ta ne bayan mace ta tare a gidanta. Shi yasa kaga in sadaki kaɗai kake da sai ka je ka yi armanka, lokacin da ka samu kuɗin bikin sai a yi. Allahu akbar. Ah. Kaji ko wallahi matasan nan ku gyara lamarin nan da Allah. Addini yana da sauƙi, wataƙila sai ka ga yanzu da man sagir shi ma an fara wani labari ko ba haka nan ba, amma yanzu ita walima ba ku ga da uwayenmu na ƙauye ba sai a kai ma mata sai ta aiwa haɗa da bikin arme da bikin suna, ko ba haka nan ba ne ba. Allah shiryar da mu. Shikenan ko?
Wanda ya ta ga da ke da ayan ahli suna yi zala daga yin suna gida ce.
A'a, malam sai da a gyara mini. Wai ya ce kina ahli suna da suke na masallaci bid'a ce suke. A ai ana ɗar ma'armi a masallaci. Ana ɗar ma'armi a masallaci. Ba shi ba ne ba ake magana, abin da ake magana taro. Musulunci taron walima ya sani ba taron ɗaura aure ba. Ai shi yasa muka Sa'id bin Musayyib ko kuna tanda tarihin shi a wurin karatu ya alma da ɗiye shi. Haka zaka ga magabata suna yi kawai mutum huɗu ko biyar sun ɗarma armi irin yadda ake yin siga dai a yanzu. Dan siga ita ce auren. To in ya so da sahi sai a bari wanda ba su da aiki zo su ɓata ma kansu lokaci.
Mutane suke fita ana bari ba ke mu samu ne mu wurin ɗarma ne. In an ɗarma ne ma aka sa a samu a zo a tsire ɗarma.
Eh, haka ne dama. To ai jahilcin kenan ladan da ake ta magana. Ko baka gane karatun ba shine dama abin da ake ta magana tun ɗazu, jahilcin. Da can kalli tsohin mu zanen suna. Yanzu ka samu da can sattar ake zanen suna. Yanzu ko sunanka ne aka ce sattar za a yi shi ai ba lallai ka same shi ba. Yanzu su ma sun waye sun fara dawowa wutar taranta na bar haka. Haɗar ma'almai yanzu ka kala irin shegintakun da ake wurin ɗar ma'armi sai a ce za a ɗar ma'armi ƙarhe 7 ko ƙarhe 8.
Sai ku je ku yi minti 30 kuna jira ko minti 40. Da Allah yanzu wannan ya dace da musulunci ne? Duk mutane su baro uzurkansu. Shi yasa musulunci bai kawai walima ce, ita ma walima wani lokaci, lokacin da kake sa nan shinkafar ta kai, sai ka ba mutane randebu wannan lokacin a zo a ci shinkafa, kowa ya kama gaban shi kawai. Ah?
Malam.
Na'am.
Kuma yanzu ke da mutum zalimi kuma haka ba ya kamar ka gayyaci wani malami ko ka ɗan yi kamar ma'adara.
Wannan wai amfani ne ake da dama a ce bari a tunatar da mutane tunda mutane sun haɗu. Ka gane? Maimakon yadda ka ga wasu suna gayyato 'yan bori ko 'yan orchestra ko 'yan takai ko 'yan me ake ce musu? To ai duka dama iska ne malam mufti, wai aikin ne ya bambanta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.